Ina so ka wa ɗiyan Shehu Inyas haƙuri, kuma da jikanun shi haƙuri, da duma zuri'ansa haƙuri. Ka ba su haƙuri kuma ka yi alƙawarin abun nan ba zai ƙara maimaituwa ba.
Insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, ba zai ƙara faruwa ba. Ina ba da haƙuri ga dukkan wani ɗa da jika da masoyi da dukkan wani ahali.
Ka yi haƙuri, ba damuwa, yi haƙuri. Sorry, yi haƙuri. Yi haƙuri, sannu, sorry. Muna jin ka. Sorry. Allah samu dace, ba damuwa. Okay. Sorry, yi haƙuri. Ka daina kuka yau.
Dukkan wani ɗa da
Ina so ka bewa iyalan Shehu Inyas haƙuri da jikanun shi da masoyan shi da duk wani zuri'an shi a duniya.
Na'am, ina mai ba da haƙuri, ina mai ba da haƙuri akan abubuwan da suka faru. In Allah yarda ba za a ƙara ba, za a ƙara ba, ba za su ƙara jin komai ba. Kuma maganar da na janye, ba za a ƙara ba, insha Allah.
Ka ambata sunan shi kamar yadda ka ambata sunan shi a farko, saboda daga inda aka hau ta nan ake sauka. Shehu Inyas da shehunun da ka yi ɓatanci a su da iyalansu da zuri'ansu duka dalla dalla za ka yi. Ya min haƙuri da Allah, ka je ba ina tausasa maka ne ba, just kamar yadda aka hau ta nan ake sauka.
Shi farko kamar Shehu Tijjani Sisa da na ambaci sunansa, wanda ba shi ya mun laifi ba, da kuma Shehu Mahi Sise da Shehu Mahi Inyas da dukkan wani ɗan Shehu Ibrahim da dukkan wani ahali da dukkan wani masoyi da jika, ina ƙara neman yafiyansu, su yafe min, su yafe min, su yafe min. Ba za a ƙara ba, ba za a ƙara ba, ba za su ƙara jin bakina ba, insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, kawai insha Allahu Rabbi ba za a ƙara ba, ba za a ƙara ba.
Ya kaɗan network ɗina.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Kada ka ce musu ko kash, si magana ka ce ka yi irin abu na baka ji daɗi ba, ka nuna alamun baka ji daɗin maganarsu ba. Kaga wannan shine mafi ƙanƙanta abin da mutum zai wa iyayensa na rashin girmamawa, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada a yi masa haka, balle kuma a buɗe baki a zage su. Sai ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kuma idan suna magana kada ka kyare su, wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta mutuntawa, ta girmamawa. Allah ya ce wakhfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ka kakkaɓo da fuka-fukan rahamarka zuwa gare su, ma'ana ka tausaya musu. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, sannan ka ke musu addu'a kana cewa ya Ubangiji ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Ayoyi da yawa Allah subhanahu wata'ala ya ta bayani akan haƙƙin iyaye. Mu duba Annabi Ibrahim, iyayensa ma ko mahaifinsa ba musulmi ba ne ba, amma uslubin da ya bi wajen yi masa nasiha akan ya dawo zuwa ga addinin Allah, ya yi ta magana ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budu ash-shaytana inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Kaga sai ya tausasa wa mahaifinsa harshe wajen yin magana, yana cewa ya kai mahaifina, ya kai mahaifina. Ka duba fa, bautar gumaka yake yi kuma umartarsa yake da tallar gumakan, amma sai da ya sauƙaƙa magana wajen yi masa magana.
Haka Asma bintu Abi Bakrin ko kuma Asma bintu Umais, mahaifiyarta ta zo daga garin Maka lokacin da aka yi hijira aka koma garin Madina, ta kawo mata ziyara. Da ta kawo mata ziyara sai ta ce, to ban sani ba, tunda ina cikin addinin Musulunci, ni na musulunta, la'alla karɓar ziyarar wanda yake kafiri a gurin musulmi ba daidai ba ne ba. Mahaifiyarta ce. Sai ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallah, inna ummi aqbalat wa hiya raghima, afa asilu ummi? Ta ce, ya ma'aikin Allah, hakika mahaifiyata ta kawo min ziyara, alhalin kuma ita bautar gumaka take yi, yanzu na sadar da zumuncin mahaifiyata? Sai manzon Allah ya ce mata, na'am, sili ummaki. Ya ce, e, ki sadar da zumuncin mahaifiyarki. Haka Allah ya faɗa wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce lalle mun yi wa ɗan adam wasici iyayensa guda biyu ya kyautata musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in jahadaka, idan suka yi jayayya da kai suka ce ka aikata abin da shirka ne zuwa gare ni baka da ilimi a kansa, Allah ya ce to fala tuti'huma, kada kai musu biyayya akan wannan. Ba a biyayya ga kowa wajen sabawa mahalicci shine Allah. Amma Allah sai ya ce duk da haka wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, amma a gidan duniya ka yi mu'amala da su ta hanyar kyautatawa. Ma'ana dukkanin wata mu'amala wadda bata shafi sabawa Allah ba, to ko da iyayenka sun umarce ka da sabawa Allah, to kai kuma in zaka mu'amalance su sai kai ƙoƙari ka mu'amalance su da kyautatawa. Don haka aka tambayi Imam Malik, aka ce wani ya ce, ya Imam Malik, mahaifiyata ta rabu da mahaifina, mahaifiyata tana gari daban, sannan mahaifina yana wani garin, ne ina gurin mahaifiyata. Sai mahaifina ya kira ni ya ce in kawo masa ziyara, mahaifiyata kuma ta ce ba za ka je ba. Yanzu ya zan yi, Imam Malik, haƙƙin wa zan fifita? Sai Imam Malik ya ce ka bi mahaifinka kuma kaka saba wa mahaifiyarka. To ya za ka yi ka bi mahaifinka kaka saba wa mahaifiyarka, alhalin mahaifinka yana umartarka da abu kuma mahaifiyarka tana umartarka da kishiyarsa? Kaga shine lalle ka yi ƙoƙari ka bi ta hanya ta kyautatawa, kaga ka fuskantar da ɗaya har ya yarda da abin da ɗaya yake buƙata, sannan ka je ka aikata. To kaga wannan yake nuna mana haƙƙin iyaye guda biyu. Haka wani sahabi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ubayi'uka alal hijrati wal jihad. Ya ce, ya ma'aikin Allah, na zo don ummaka mubayi'a akan in yi hijira, na yo hijira daga gari na zuwa garinka, sannan kuma ina maka mubayi'a akan in yi jihadi tare da kai. Sai manzon Allah ya ce masa, hal min walidayka ahadun hayyun? Ya ce, shin daga cikin iyayenka akwai guda wanda yake a raye? Sai ya ce na'am. Sai ya ce bal kilahuma, ya ce ai duka biyun ma suna raye. Sai ya ce to fafihi ma fajahid, ya ce ga koma ka yi jihadi a cikin biyayya ga iyayenka, mahaifinka da mahaifiyarka. Ma'ana an sauke maka jihadi, ka koma ka yi biyayya ga mahaifanka, wannan shine jihadinka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo gurinsa yake tambayarsa, yake cewa, ya Rasulallah, man ahaqqun nasu bi husni sahabati? Ya ce, ya ma'aikin Allah, waye a cikin mutane ya fi cancanta in kyautata mu'amala ta zuwa gare shi? Sai manzan Allah sallama ya ce masa, ummuka, mahaifiyarka. Ya ce summa man? Ya ce sai kuma wa? Ya ce ummuka. Ya ce mahaifiyarka. Ya ce summa man? Sai kuma wa? Ya ce ummuka, mahaifiyarka ne. Da haka za mu ga a cikin Ƙur'ani in Allah ya koro bayani sai ya ƙara fifita haƙƙin mahaifiya akan mahaifi. Da ya ce wa wasainal insana bi walidaihi, sai ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Mune wa ɗan adam wasici dangane da mahaifansa guda biyu. Sai Allah ya ce ya tuna fa mahaifiyarsa ita ta ɗauki cikinsa rauni kan rauni. Wa hamluhu wa fisaluhu, da shayar da shi da ɗaukar cikinsa, 30 shahara, ta ɗau wata 30 tana fama da shi, yana ciki yana damunta, ta haife shi, ta shayar da shi, yana cizanta, tana yayi mata kashi, yayi mata fitsari, ta ɗauke wannan gaba ɗaya. Ita dai abin da take buƙata shine ɗanta ya rayu, ɗanta ya girma, ɗanta ya zamto abin alfahari. To gaskiya ban so a ce na yi wannan magana a fili ba, to amma idan mutum ya bayyana aikin sabo a fili shine a yi masa nasiha a fili, saboda waɗanda suka koyi da aikin saɓon nan su san cewar wannan abin ba daidai ba ne ba.
Kuma na ji tun a lokacin ka yi magana, ka nemi gafara ta mahaifiyarka, kuma ta gafarta maka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yafe maka dukkanin zunubanka, kuma ya ƙara albarka a cikin rayuwarka, ya kuma ƙara baka dama ta kyautatawa mahaifiyarka da yi wa mahaifinka addu'a tun da baya raye. Wanda a ƙarshe abin da zan ƙara jan hankalinka da shi shine, tun da mahaifinka baya raye, ka yi ƙoƙari ka ke sadaka, ko in ka samu dama ka yi masa sadakatu jariya, ka gina masa wani abu wanda ladan zai ke zuwa zuwa gare shi. Ko da ƙur'anai ne ka siya ka bayar a masallaci, sai ya zamto wannan aikin alkhairin da za ka yi ya goge dukkanin aikin sharrin da ka yi na abin da bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha, ya ce ku bibi munanan ayyuka da kyawawa, wannan kyawawan ayyukan za su shafe wannan munanan ayyukan. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce hakika kyawawan ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka. Wannan wa'azi ne ga waɗanda suke masu wa'azuwa, masu faɗakuwa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya, ya kuma ƙara shirya halayenmu, ya tsare mu daga aikata ayyukan shaiɗan. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman tuba tun muna raye kafin mu mutu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka albarka, kuma ya ƙara albarka a cikin rayuwarka, ya kuma ƙara haɗa tsakaninka da mahaifiyarka, ya taimake ka a cikin rayuwarka, ya maka arziki mai yawa, mai yalwa, mai albarka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.